نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya girmama mu, ya ba mu musulunci, ya haɗa mu a wannan gari na Mararraba ko Rigar Juli a jihar Nasarawa a wannan lokaci, a wannan babbar makaranta ta Darul Arqam, a gaban iyaye na ɗalibai da su kansu ɗalibai da iyayen unguwa da sauran samari matasa. Na yi farin ciki ƙwarai kuma na ji daɗi wallahi yadda na ga an assasa alkhairi a wannan wuri. Dan uwa Dr. Nasir, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa wadata, ya ƙara masa haƙuri, ya ƙara masa kishin al'ummarsa da 'ya'yansa da jikokinsa. Allah sa 'ya'ya da jikoki su gaje shi akan wannan ayyukan alkhairi. A hakikanin gaskiya, a irin yadda ake fama a yau a ƙasar nan dangane da lalacewar ilimi, a ce Allah ya yi muku arziki a wannan unguwa ko wannan gari da na shigo, na ga ɗan adam da jama'a, gidaje, mutum da akwai mutum a wurin nan. Allah kuma ya muku arziki da samun makaranta ta da'awa da za a karantar da ku ilimi na zamani da na addini. To ba abin da za mu ce ga mu'assis wanda ya assasa wannan abu da wanda suke tare da shi suke tallafa masa wajen gudanarwa, sai dai mu muku addu'a Allah ya sa ku gama lafiya, kuma Allah ya karɓi aikin da aka yi. Allah ya sa waɗannan 'ya'ya su zama dalili ne na haske a wannan ƙasa gabaki ɗaya. A taƙaice, saboda ƙurewar lokaci ba mu samu zuwa da wuri ba. Daman akwai alkawari a kaina na zuwa wannan wuri, kawai kwatsam sai Allah ya kaddara ga lokacin da za a zo. Abinda aka umarci ni da na yi muku nasiha a kai shine abin da ya shafi kulawa da tarbiyya ta 'ya'ya, kuma musamman 'ya'ya mata. Akwai buƙata a kula da su sosai kamar yadda ake kulawa da su 'ya'ya mazan koma da ƙari. Na farko, ina nasiha ga iyaye na mata. Na ga duk suna zaune a nan suna kallo na. A ita zuri'a, samun haihuwa ni'ima ce, ba ƙaramar ni'ima ba. Shi sa wanda ya rasa haihuwar sai ya shiga cikin damuwa. To amma idan mutum ya samu zuri'a, in bai tsaya a kanta ya kula da ita ba, to za ta zama masa masifa. Haihuwa da kuke gani albarka ne, alheri ne. Kuma Annabi ya ce: "Tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da yawan ku ranar tashi alkiyama." To amma Annabi zai yi alfahari ne da mutanen kirki, ba da mutanen banza ba. Dan adam kuma farkon abin da yake lalata shi shine rashin kula da tarbiyyarsa da rashin kula da iliminsa. Akwai abin mamaki ƙwarai da gaske a ce a wuri da yake akwai jama'a irin wannan ba za su irgu ba, an buɗe makaranta a ce ɗalibai mata sun kai mutum 200 da wani abu, amma ɗalibai maza ba su wuce mutum 20 ba. Wannan ni a wajena Ba laifin yaran ba ne, laifin iyayen ne.
A iyayen magidanta ne. Akwai
Magidanta ne, oke to.
Yara.
Magidanta ne ma ce wadda oke ma'ana masu aure, mata aure da mazan aure kenan. Na ɗauka ko 'yan yara ne ƙanana, na ce to ai wannan masifar ta isa.
Magidanta ne.
Wataƙila magidantan ko sun tafi neman masara ne ko, amma duk da haka wallahi akwai ƙalubale a kanmu. So a nan gurin Allah ya faɗa: almal wal banuna zinatul hayatid duniya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Da dukiya da 'ya'ya kwalliya ce ta rayuwar duniya, amma abin da yake wanzuwa tabbatacce a wajen Allah shine wato aikata ayyuka na alkhairi na ibada. Daga cikinsu akwai tarbiyya ɗin da kulawa. Dole ne mu kula da 'ya'yanmu. Idan mu Allah ya mana ni'ima yau mun samu musulunci a bagas, mun samu tarbiyya, iyayenmu suna kabari, galibanmu manya a cikin nan iyayensu sun mutu, to wani tanadi muka yi wa namu 'ya'yan? Shi yasa kullum aka ce mutum ya rinka addu'a Allah ya bashi 'ya'ya na ƙwarai. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Ubangiji, ka bamu daga cikin 'ya'yanmu da kuma zuri'armu abin da zai zamanto mana farin rai, abin da za mu ji daɗi, hankalinmu zai kwanta da shi. Waj'alna lil muttaqina imama. Ka sanya mu a cikin masu tsoron Allah ma mu ne jagorori, shugabanni. Duk wanda zai samu wannan sifa ko yake so iyalin samu wannan sifa, to dole sai ya kula da tarbiyyar 'ya'yansa. Ri'ayatu al-ahli wal aulad, kulawa da iyali, kulawa da yara. Yaran nan da kuke ganin su gobe jibi nan da shekara 20, 30, ba mamaki za a zo a neme mu gaba ɗaya a rasa su ne suke rayuwa a bayan ƙasa. A yanzu ne ya kamata mu gina musu rayuwarsu, mu inganta musu iliminsu, mu mutunta musu ainihin wato karatunsu, mu sa su a makarantu, mu kula da su, mu mai da su suna kusa da mu, kada mu bar 'ya'yanmu su zama suna nesa da mu. To shine za ku ga an samu tarbiyya mai kyau, kuma an samu alheri, an kuma samu albarka. Amma irin sakaci da yau mutane suke yi dangane da 'ya'yansu, rayuwa ta ko in kula, a ci a sha, a yi ta haihuwa, a yi ta tara 'ya'ya kamar 'ya'yan awaki ko 'ya'yan shanu ko na raguna, wallahi bai dace da tarbiyyar musulunci ba. Yajibu alaina an nunshi'a auladana ala khisalil khairi war rashadi. Wajibi ne gare mu mu tayar da 'ya'yanmu akan ɗabi'u na alkhairi da shari'a da dukkan abin da za su samu yardar Allah, kuma mu kiyaye su an kulli ma yu'zihim, duk abin da zai cutar da su ko yu'addi ila fasadi akhlaqihim, duk abin da zai kai ga lalata tarbiyya da ɗabi'un yara, mu yi ƙoƙari mu kore shi. Kuma duk abin da zai iya sabbaba ghadabul jabbari alaihim, fushin Allah tabaraka ta'ala a kansu, mu yi ƙoƙari mu nesanta su da shi. Daga cikin hanyoyin da za mu taimaka wa kawukanmu da iyalinmu da 'ya'yanmu wajen kiyaye tarbiyyar shine sa su a makaranta sai karatu. A yanzu bincike ya tabbatar mana babu hanyar da za ka iya samar wa ɗanka tarbiyya mai kyau irin ka sama masa ingantacciyar makaranta wacce take tana da mu'amala da ilimin boko da na addini, suna tafiya kai guda, kuma ana samun malamai masu tarbiyya islamiyya rashida suna karantar da yara. To yaro sai tashi tun daga shekara 3, 4, 5 har ya kai 20, 25, har ya tafi jami'a, zai tashi bai samu fasadul akhlaq ba, lalacewar ɗabi'a da lalacewar tarbiyya. Ma yau muna zaune da 'ya'yanmu, muna rayuwa da su, shedan ya ƙwace mana su. Yara ba za su je masallaci sallah ba, 'yan mata sun tashi ba sa ƙaunar musuluncin da ya Sama musu 'yanci, ya ce su lulluɓe jikinsu, su zama masu tarbiyya, su saka hijabi, su daina alaƙa da maza, su daina bin maza, su daina fasadi. Amma duka wannan ba shine a gabansu ba, duniya ce a gabansu, lalacewa, kuma an kasa biyan buƙata, ana ta lalacewa, buƙatar ta ƙi ta biya. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ku kiyaye kawukanku da iyalinku daga wuta da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tanadar da ainihin ita, wanda makamashin wannan wuta mutane ne da duwatsu za a sa ta yi ta cin mutane, ta yi ta cin duwatsu ranar tashi alkiyama. A haɗa ka da dutse ana ƙona ka, bala'i kan bala'i. A jefa dutse a cikin wuta, a jefa ɗan adam a cikin wuta. Me yake jawo wannan? Sakaci da rashin kulawa da tarbiyyar 'ya'ya. Da yawa akwai waɗanda 'ya'yansu su ne sababin shigansu wuta. To kun ga masifar ta kai masifa, mutum ya zo ya haifi ɗa ya zama sababin da zai kai shi wuta. Sai dai Allah kiyaye mu. Kullum muna faɗa a karatu, muna maimaitawa halin da muka shiga a cikin ƙasar nan na rashin kwanciyar hankali da tsoro da firgici da rashin amincin hanyoyinmu. Ai duka 'ya'ya ne namu suke, 'ya'yan wasu ne, ai akwai iyayensu, ai suna nan. Me ya faru? Sakaci da rashin kulawa da tarbiyyar da aka yi musu tun suna yara, wannan shi yasa suka fanɗare. To yana daga cikin tashin hankali ki wayi gari ki zo, ko kina raye ko kin mutu, ki mutu ki bar ɗiya ko ki bar ɗa da zai zama bala'i a cikin mutane. Me amfanin uwa da ta haifi 'ya'yan da sun zama 'yan fashi da makami? Me amfanin 'ya'ya da muka tara suka zama barayi ko 'yan shaye-shaye ko masu tsallaka gida ko masu satar waya a masallaci ko masu satar takalmi ko masu sane? Yau Allah ya kawo mu lokacin da masallacin unguwarku baka isa ka je da takalmi mai tsada ba, 'ya'yanka da ƙannanka su za su sace shi. Yau Allah ya kai mu waya, in ka kuskura ka yi sujjada, ka yi ruku'i, ka ɗaga, ka kuskura ka tafi ka bar wayarka a masallaci ko a sahun gaba ne, in ka zo ba za ka same ta ba. Suwa suka sace? Masallata. Ba tarbiya, ba tarbiya. So muna cikin haɗari ga ƙungiyoyi da ake da su da suke yawo suna lalata tarbiyar 'ya'ya mata. Tarbiyyar 'ya'ya mata ana kai muku hari fiye da yadda kuke tsammani. Yanzu akwai wuraren da zuwa ake yi, yara ne 'yan secondary school, SS1, SS2, going to SS3, ana bin su, ana yi musu taro, ana yawo da implant. Implant da mata suke sawa na yin planning na haihuwa ko na hana ɗaukan ciki a ƙasar nan, wallahi akwai inda ake bi, jihohin da ake bi ana tara waɗannan yara 'yan mata ƙanana wanda ko aure ba su taɓa yi ba, ana ta surmuka musu wannan implant ɗin, ana nuna musu al'amura sun lalace yanzu, saboda yanzu abin da ya shafi alaƙa, contact, sexual wane ne wane ne, ko sexual harassment ko raping ko wane ne, da wannan ake fake musu. Ya kamata ki sa wannan abin, ko da ma yanayi ya sa dole kin yi alaƙa da namiji, to ba za ki ɗauki ciki ba. Yara suna makaranta ko sakandare ba su gama ba, wasu maɓarnata suna bin su suna sa musu wannan abin, kuma an san da wannan, ba a isa a yi magana ba kawai. To dole ku riƙe 'ya'yanku, kula da su. Yanzu yarinyar da aka sa mata implant tun tana da shekara 15, 16, 17, to idan ta kai shekara 30 ko 40, me za ta yi? Kun ga wannan an ɗaure wa zina gindi kenan. Kuma ajanda ce ta alalata mu, tunda Allah ya mana albarka muna da yawa, an ga muna da yawa, akwai albarkacin yawa, da aka bari a lalata mu, a hana mu addinin mu. A ƙasar nan mun samu labari akwai yara 'yan mata masu shaye-shaye, yarinya budurwa tana shan ƙwaya. Akwai masifar da ta wuce wannan? Ba ta yi aure ba amma 'yar ƙwaya ce. In ta zo ta yi auren kuma sai giya kuma za a yi ta haɗawa da shi.
So wallahi wannan ba ƙaramar musiba ba ce, ba ƙaramin bala'i ba. A ƙasar nan ta kai ga yanzu da yawa a masallatanmu idan za a ɗaura aure, wallahi ba za a ɗaura ba sai an kawo test na gwaji cewa lafiya lau ba ciwon nan na zamani, saboda an san cewa da yawa ba su da aminci, kafin su yi aure sai sun je sun yi ta zinace-zinace, kuma akwai yiwuwar masu yin wannan harkar zinace-zinace suna ɗauke da wannan ciwo na ƙanjamau, mummunan ciwo. Da haka ta kai ga malamai ma yanzu a wasu masallatai ba sa yadda ma su ɗaura aure sai an kawo wannan takarda ta gwaji cewa mijin lafiyarsa kalau, ita ma yarinyar lafiyar ta kalau. Ina iyaye? Yau a gidan biki kawai, daga ɗaukan yarinya a kai ta gidan biki, in kun ga ɓarnar da ake a gidan biki ta aji, yan matanmu musulmi kamar ba musulmi ba. Yarinya za ta yi ta zuwa makaranta da hijabi, ko matar aure da hijabi da niƙabi, amma wallahi idan aka je gidan biki kwaɓewa suke yi, su sha rawa, su more, su bayyana tsiraici. Wasu ma daga ɗaukan amarya maza suke ɗaukan su je su lalata su. Duka wannan abubuwa ne da suke mana illa, da suke hana mu ci gaba, saboda mun fusata Allah. Lokacin da al'umma ta fusata Allah, ba za ta samu biyan buƙata ba. Ina tunatar da iyaye hadisin da manzo Allah sallallahu ke faɗa, hadisin Imam Bukhari da Muslim: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowane ɗaya a cikin ku mai kiwo ne, kuma wallahi kowa sai an tambaye shi akan abin da aka ɗora masa kiwo. Fal Imamu ra'in huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Shugaba, jagora, tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila, har liman, har ciyaman, har sanata, har darakta, har kaza, duk wanda yake jagoran mutane, da mai unguwa, da dagaci, da hakimi, da bulama, da malam, da waye, duka wanda yake jagora ne na mutane, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Kullukum ra'in, sai an tambaye ku akan 'ya'yanku. Fal mar'atu ra'iya wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Annabi ya ce fal mar'atu fi baiti zawjiha, mace a gidan mijinta ita ma mai kiwo ce, kuma sai an tambaye ta akan abin da take kiwata. Duk wata matar da aka ɗaura aurenta tana gidan aure, ki sani wallahi akwai tambayoyi da za ki amsa a gaban Allah ranar tashi alkiyama akan wannan gida naki. Ko ki daɗe a duniya ko ba ki daɗe a duniya ba, wannan ke ta shafa, amma dai wallahi akwai tambaya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. A lahira dama abin da ake sakayya da shi ko kyawawan ayyuka ko munanan ayyuka. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wanda mizaninsa yayi nauyi da ayyukan alkhairi da ibada, to wannan yana rayuwa, yana cikin rayuwa ingantacciya, zai shiga aljanna. Wa amma man khaffat mawazinuhu, wanda kuma sikelinsa, abin awansa yayi wato rashin nauyi, ba komai na aikin alkhairi sai zunubi, to wannan fa ummuhu hawiya, dan wuta ne. Tsohuwarsa, uwarsa ta zama wato hawiya, Allah zai kona shi. Don haka ya ku yan uwana, ina kira ga iyaye mazanmu da matanmu, lallai mu yi ƙoƙari mu amfana da salahul auladi, gyaruwar 'ya'yanmu, kuma su ma 'ya'yanmu su yi ƙoƙari su amfana da ainihin gyaruwar iyayensu. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Suratul Kahfi, aya ta 82: wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma, sai ce wa kana abuhuma saliha. Ku duba, Qur'ani yana magana akan wasu yara matasa guda biyu, da a ciki da Allah ya zo bayani sai ya ce babansu salihi ne. Waɗannan yara, malaman tafsiri suka ce sun amfana da kasancewar ubansu na ƙwarai ne. Ashe uba ma ya kamata ya gyaru, mahaifiya ma ya kamata ta gyaru. Wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika wa ma fa'altuhu an amri dhalika tawilu ma lam tasti' alayhi sabra. Cikin Suratul Kahfi malaman tafsiri suka ce fa fi hadhihi al-aya dalilun ala anna ar-rajula wato yuhfazu fi dhurriyyati. Wannan yana nuna cewa ashe akan tsare mutuncin mutum a zuri'arsa. Idan ka zama mutumin kirki, ko da bayan ka mutu, Ko bayan ka mutu, 'yan uwanka, 'ya'yanka da jikokinka suna iya amfanuwa su ci moriyar cewa kai mutumin arziki ne. Ko wani abu za a yi musu na hukunci, sai a ce, "A'a, ai wannan jikokin wane ne, da Allah a ƙyale su. A'a, ai waɗannan ai 'ya'yan wane ne. A'a, ai waɗannan ai 'ya'yan kaza ne," sauransu. Kun ga abin alheri ne mutum ya shuka alheri a cikin al'ummarsa, mutum ya bayar da abin da zai amfanar da mutanensa. Wani abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Wa kana abuhuma saliha kenan. Mun ga nan gurin iyayen aka kira, ba ma ainihin wato ba ni sunan shi a 'ya'yan ba. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay." Kun ga wannan kuma yana nuna mana wato waɗanda suka yi imani suka samu zuri'a ta ƙwarai, suka bi su akan haikin ƙwarai da imani, Allah ce za mu riskan musu da zuri'arsu. Wannan kuma yana nuna yana da kyau ku yi ƙoƙari ‘ya'yanku su zamanto ‘ya'yan arziki, ba ‘ya'yan shaye-shaye ba, ba ‘ya'yan wiwi ba, ba ‘ya'yan da suke ɗauke-ɗauke ba. Bincike ya tabbatar mana wallahi da yawa yanzu, musamman a nan arewa, duk inda ka ga ɗan wiwi to za ga yaron musulmi ne galiban. Mu gaya wa kanmu gaskiya, kar mu yaudari kanmu. Gidajen da ake zinace-zinace, 'yan mata da ake ɗauka daga ƙauyuka a kai su birane, ana kama musu hotel-hotel ana kwana da su, yawanci 'ya'yan musulmi ne. Ina iyayensu? Inda za ku je gidajen kurkukunmu a nan arewa, majority duka yaranmu ne. Yara ne samari matasa 'yan shekara sha kaza, 20 da kaza, wanda ya kamata yanzu a ce suna university, suna jami'a, suna karatu, ko suna kasuwa, ko kuma suna jami'a, ko suna sana'o'insu na hannu, amma duk suna kurkuku a daure. Wallahi 'ya'yan da muke da su a kurkuku a daure, in an sako su, wallahi za ku yi mamaki. Kamar mutum an haife shi ne daman ya aikata laifi a kai shi kurkuku a daure shi. Wancan ɓarawo ne, wannan ɗan fashi da makami ne, wannan faɗe yayi ya shiga gidan matar aure, wannan kama shi aka yi ya kashe yaro, wannan satan yaro yayi, a wannan satar akuya yayi, a wannan satan takalmi yake yi a masallaci, wannan ɓarawon waya ne, a shi kuma wannan kattigi ne na caca. Duka yaranmu matasa musulmi, abun baƙin ciki. A yayin da zaka zo ka ga waɗanda ba musulmin ba suna himmatuwa wajen neman sana'a da aikin da za su rayu su surviving, mu kuma sai barna, sai wanda Allah ya kuɓutar a cikinmu. Da aka tun ran gini ran zane, lalle ne iyaye ku shuka alkhairi kuma ku sa ido akan 'ya'yan ku, yi musu addu'a. Wallahi mutum ba abin da zai a irin wannan rayuwa irin ya dage, Allah ya rufa masa asiri, kuma ya dage akan tarbiyyar 'ya'yansa. Kada mutum ya mutu ya tafi ya bar sharri a bayan ƙasa gaskiya. Da haka muna cikin damuwa, ci baya yaranmu a cikin abubuwa da yawa, abun ba daɗi. Ci baya a harkar kasuwanci, ci baya a harkar noma, ci baya a harkar ilimi, ci gaban mai tonar rijiya, a harkar shaye-shaye ku ne a gaba, ɗauke-ɗauke ku ne a gaba, yahoo ku ne a gaba, wane ne ku ne a gaba. Abubuwan sun ɓaci. Faɗuwa a jarabawa yaran su ne a gaba, satar jarabawa a jami'a su ne a gaba, mutuwar zuciya da rashin aikin yi yaranmu su ne a gaba. Yanzu daga nan zuwa shekara 30, kuna ga waɗannan yaran in muka tafi a haka za mu samu ci gaba? Wallahi muna ji muna gani sai ƙasar nan ta kuɓuta daga hannunmu wallahi. Dan shi mutumin banza, duk wanda ba shi da tarbiyya, to baya taɓa yin abin kirki a rayuwar duniya, ballantana lahira ma. Da haka don Allah iyayena mata da maza da kuke wannan wuri, ku ji wannan magana da nake gaya muku ta shiga cikin zukatanku, kuma ku rinka tuna da 'ya'yan da suke hannunku kuke tarbiyyantansu, da su nake da waɗanda kuka haifa. Ku ɗora su akan ilimi. Babu abin da ya fi ilimi daraja. Ilimi shi ke ɗaga ɗan talaka. Wallahi in kana da ilimi, ko baka da komai, to ka zama mai komai, dan masu komai za su saurare ka kuma za a neme ka. Duka ilimin nan guda biyu, na addini da na zamani. Kuma alkawari malamai sun ce duk wanda ya ilimi ba zai yi mummunan wulakanci ba, ba zai yi mummunan rayuwa ba, sai Allah ya rufa mai asiri.
Da haka mu bazama da mazanmu da matanmu a yi karatu, a je a nemi ilimi don mu kuɓutar da kanmu daga ƙasƙanci da tozarta da wulaƙanta. Kuma sana'a abu ne mai amfani, bai kamata mu yi sakaci a kai ba. Kuma a rinka yin addu'a, don addu'a tana da amfani. Duk inda aka so a samu 'ya'yan ƙwarai sai an yi addu'a. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Ita ce addu'an neman 'ya'ya na ƙwarai salihan bayi. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a, cikin Ali Imran. Ya Ubangiji, ka bani daga gare ka wato zuri'a mai tsarki mai albarka, kai ɗin mai jin addu'a ne. Wannan Annabi Zakariya ne yayi wannan addu'a, yana roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi ɗa, kuma Allah ya amsa masa. Da haka addu'a min a'zamil asbabi wa ahammiha. Addu'a tana daga cikin manya-manyan sababbai kuma masu muhimmanci wajen samar da 'ya'yan ƙwarai. Duk wanda Allah ya buɗe masa ƙofar yin addu'a, yana iya tsayawa ya yi addu'a. Faman fataha Allahu lahu baba du'a'i faqad fataha lahu baba khairin kabir. Duk wanda Allah ya buɗe mai ƙofar addu'a, to haƙiƙa Allah ya buɗe masa ƙofa mai alkhairi mai girman gaske. Wallahu la yuraddu sa'ilin. Allah baya juyar da hannun wanda ya ɗaga hannu yana roƙon Allah yana addu'a. Allah baya juyarwa, sai dai in haramu yake ci. Umar ibn Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa inni la ahmilu hammal ijabati wa innama ahmilu hammad du'a. Yace ni ba wai wato amsa addu'a ce ni nake jin tsoro ba, abin da ya dame ni, shin Allah ma zai datar da ni in rinka yin addu'ar? Allah ma ya sa ka kana cikin waɗanda za su ɗaga hannu su yi addu'a, ai alheri ne. Karɓa kan abu ne mai sauƙi, kiyayewa kawai za ka yi, sai ga Allah ya karɓi addu'arka. Da haka ya ku iyayena, kada mu ainihin wato a yi sakaci wajen yin addu'a da roƙon Allah. Abinda nan zan tsaya a kansa saboda yanayi na lokaci shine akwai wata ɗabi'a da ake da shi na ainihin wato a ƙyamar 'ya'ya mata. Abin da yasa zan yi magana akan wannan, na lura kamar ɗaliban makarantar nan mata sun fi yawa. To kuma Allah ya kawo mu lokacin da kuma ba a son 'ya'ya mata. Wannan gado ne na jahiliya. 'Yan jahiliya kafirai wanda ba su da tarbiyya islamiyya su ne suke kyamar haifar 'ya'ya mata. Amma irin wannan abu ya zo, Allah ya yi bayani a cikin Alkur'ani, Suratu Shura. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Ubangiji yayi bayanin yadda ya tsara rayuwar ɗan adam. Na farko dai mulkin sammai da ƙasai na Allah ne. Ya khluqu ma yasha'u, Allah shi yake halittar abin da ya ga dama. Da haka duk wanda ya ga baya son ya mace ko yana faɗa da matarsa saboda tana haifan 'ya'ya mata, to yana faɗa ne da Allah, yana faɗa ne da ƙaddarar Allah da abin da Allah ya rubuta ya ajiye. Don Allah shi yake halitta duka. Ya habu liman yasha'u inatha, Allah yana bawa wanda ya ga dama 'ya'ya mata. Kun ga saboda kulawa da 'ya'ya mata sai Allah ya fara ambatan 'ya'ya mata a cikin ayar. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, wani kuma Allah ya bashi 'ya'ya maza zalla. Yanzu mu a wajenmu, a lissafinmu, da mai 'ya'ya mata zalla da mai 'ya'ya maza zalla, sai a ga kai wani mai 'ya'ya maza zalla ya fi morewa. Amma kun ga shi Ƙur'ani da ya zo magana sai ya fara magana akan mai 'ya'ya mata zalla. Ya habu liman ya sha'u inatha, sai ce wa ya habu liman ya sha'u zukur. Sannan kuma wasu kuma au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha. Allah ya ce wasu kuma sai Allah wato ya haɗa musu maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma Allah ya ga dama sai mai da shi aqimi, aqimi bakarare wanda baya haihuwa kenan. Innahu alimun qadir, lalle Allah mai ilimi ne kuma mai iko akan komai. Da haka lalle yana daga cikin tsarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala Ya ba wa mutane abin da ya ga dama na haihuwa. To me na fata da ya mace? Me na faɗa da matarka saboda tana haifan 'ya'ya mata? Ibn al-Qayyim yana cewa fa qasama Allah subhanahu wa ta'ala halat zawjaini ila arba'ati aqsam. Sai Allah ya raba yanayi na ma'aurata guda biyu zuwa kashi huɗu. Yace ishtamala alaiha alwujud kullahu, duk duniya sun haɗu akan wani abubuwa guda huɗu ne. Wa akhbara anna ma qaddarahu bainahuma min alwaladi faqad wahabahuma iyahu. Yayi bayani cewa duk abin da ya kaddara musu a tsakaninsu namiji da mata na ainihin wato 'ya'ya, to abin nan ne da Allah ya bayar, kuma ya ishi mutum wato ya fada cikin fushin Allah. Yace wa kafa bil abdi ta'arrudan limaktihi an yatasakhata ma wahabahu. Ya ishi bawa ya fada cikin fushin Allah da azabar Allah irin yin fushi da abin da Allah ya bashi. Kana fushi Allah ya baka ya mace, ke ma saboda lalacewa kina ya mace, kina kyamar 'ya'ya mata. Wai ni dai yanzu wallahi na fi son ma mazan, kuma ke kina mace. Duk abin da Allah ya baki ki gode wa Allah a ciki. Da yawa mun sha faɗa a karatu, bincike yau ya tabbatar mana 'ya'ya matan ma sun fi tausayi, sun fi jin ƙai. Wallahi wanda ya tara 'ya'ya mata 5, 6, 7, 8, 9, 10, ko ya haɗa da mazan da matan, in Allah ya so ya yarda za ku ga idan girma ya kama shi 'ya'ya matan nan sun fi kula da shi. Abinda kawai yake tauye 'ya'ya mata talauci, talauci, ba kuɗi tana auren wane. Amma wallahi idan mace ta samu naira 100,000, ina tabbatar muku ba yanda za a yi ta cinye 100,000 nan babanta da mamanta ba su samu 10,000 ko 20,000 a cikin ko 30 ba. Ɗabi'ar mace ce wannan. Amma ɗa namiji ko za ka gama masa wahala, yana shiga university yana ɗagawa, da ya samu aiki wani guri, wallahi sai wata 2 ma bai kira ka a waya ba. Musamman in ya aure, ya aure yar matarsa, suna can suna harkoki, ka gama wahala ya barka da hayakin mota kawai ya yi gaba. Amma ya mace fa, wani uba yake gaya mu yace tab ai malam ina jin daɗin 'ya'ya mata na. Nace alhaji aka yace yo bini bini bayan wata 1 2 sai ga ta zo gaishe ni, wance ta zo daga gidanta. Wata rana wata ta zo daga, sai ya ga ana ta sauke kuloli daga cikin mota. Yace a'a menene wannan? Ta ce baba ai naka ne. Yace to a shigar mun daga ciki. Yasa aka shigar masa daga ciki. Yana budewa sai ya ji wani tiriri yana dukansa na wasu cinyoyi da kafofi a cikin foot plus, foot plus haka. Ya ce to fa, ta ce baba ga wannan ka yi ta sha farfesu ne daga nan har zuwa ya ƙare, a sanar da ni in ya ƙare. Ya ce yana da 'ya'ya maza balagaggu ma'aikata suna da kuɗi. Ya ce wallahi ko ƙashin miya ba wanda ya taɓa sayowa ya kawo masa saboda ba su da kirki. Da ku nake kuna kallo na kuna zare ido ku ɗin nan da ku nake yawwa. Wallahi kuwa 'ya'ya mata akwai tausayi, akwai jin kai, akwai taimakawa iyayensu. Da haka ashe hikima ce wani lokacin Allah ya jarabe ka ya baka 'ya'ya matan, kuma suna da sauƙin sha'ani. Nan da nan shekara 20, shekara sha kaza, ka gama mata wahala, ka mata aure, shikenan ta daina cin kuɗin ka fa. Amma ɗa namiji kuwa in ba sa kai ba, billahi lazim sai ya kai ma shekara 30 da kwanan tuwansa a gidanka. Shekara 30 ka neman masa wurin zama, ka neman masa abin hawa, ciwonsa da larurarsa. Amma mace nan da nan ake sallamanta. Amma kuma wai su ake ki, ban san me dalili ba. Wannan nau'i ne na jahiliya. Akwai wani mutum ana ce da shi Abu Jandal, yana da matarsa, Allah ya jarabe shi da yawan haifan 'ya'ya mata. Kawai sai ya ɗauki ƙafa ya daina zuwa kwanan girkinta. Idan girkinta ya zo sai ya ƙi zuwa kwana a gidanta. Take cewa mali abi jandalin la ya'tina yadhallu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla nalida albanina. Tace me ya samu Abu Jandal, wai baya zuwa gidana ya kwana ranar girki na, ranar rabanta, sai ya je makota ya je kwana. Wai yana fushi, wai kada in ya zo kada a haifi 'ya'ya mata. Ta ce yau ai mu matan aure ba mu da laifi, wa inna ma nu'ti alladhi utina, abinda aka ba mu shi muke bayarwa. Ai akwai matar da ta haihu ne ita kadai ba tare da an samu contact ba? Babu. Da haka ba mamaki ‘ya'ya matan ma kai namijin a gadon bayan ka suke, daga nan suke ta fitowa, ba ma laifin matan bane ba. Da haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah a gyara wannan ɗabi'a. Da ƙarshe, saboda yanayi na lokaci, akwai abubuwan masu yawa amma ba yanda za mu yi.
Ina muku wasiya kamar haka: iyaye mata, ku kula da zaman aurenku, ku mutunta mazajenku, kuma lallai ku zauna a gida. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. Allah ya ce ku rinka zaman gida, ku tabbata a gidajenku. Zaman aure ibada ne, zaman aure shine mutunci ga ya mace. Wannan hamla sharisa, wannan kiraye-kiraye da ake ta yi yau na araba mata da gidajensu, ku fita ku daina zaman aure, ku fita ku je kuna fafatawa, wahala ce a gare ku, kuma za ku fada fushin Allah. Abu na biyu shine mace kimarta shine ta yi aure. Yanzu akwai yaran da za a samu sun ƙi su aure, sun saka shegen kwaɗayi da dogon buri, ni sai wani, sai wani, sai wani, sai wani, kuma ke ba wance ba. Ba wani magana cewa sai wani, sai wani. Wanda ya zo, Annabi ya ce muku: idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Idan ya zo muku wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'arsa, ku aura masa yarku. Haka Annabi ya ce, kun yarda da addininsa, kun yarda da halinsa, ku aura masa yarku. Illa taf'alu, in ba ku yi haka ba, to takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Abinda aka ce a kula da addini da ɗabi'a. Duk wanda ya zo mai rufin asiri, yana da sana'ar da zai iya riƙe yarinya, ya zaunar da ita da asibitinta da larurarta, ku ba shi yarku, Allah sa musu albarka. Amma dogon buri da sai wane da wane, to wane da wane ba irin ku suke nema ba, ɓata lokaci ne. Da kuma zawara wanda suke zama su ma sun ƙi su aure, suna ta yawo suna bin maza. Yau an ganta a gidan wane, yau an ganta a shagon wane, sai yawan saka kwalli da jambaki da ainihin ɗaura lalle, ana fita ana yawo a gari. Wallahi ba zai kai ki ko ina ba. Ki je ki nemi mijin aure, ki aure, ki shiga gidanki, shine yafi kima da tarbiya a gare ki. Matsaloli na shaye-shaye da ake fama da su a cikin 'ya'yanmu a yau, ku yi ƙoƙari iyaye mata ku ba da gudunmowa wajen yaƙar wannan harka ta shaye-shaye. Kada wata uwa ko kada wani uba ya bar ɗansa ya shiga cikin layin 'yan ƙwaya masu shaye-shaye. Ɗan ƙwaya baya zuwa da alkhairi. Ɗan ƙwaya sharri ne samunsa a cikin al'umma. Ɗan ƙwaya idan ba a yi da gaske ba, daga baya zai zama ɓarawo, zai zama ɗan fashi da makami. Ɗan ƙwaya ba zai taɓa zuwa ya riƙe wata kujera ta siyasa ba, babbar kujera. Ɗan ƙwaya ba zai taɓa zama wani babban ɗan kasuwa ba. Ɗan ƙwaya ba zai taɓa zamantawa babban mutum a cikin al'umma ko wani babban malami ba. Ɗan ƙwaya ba zai taɓa zuwa ya ɗauki nauyinki bayan girma ya kama ki ba. Ɗan ƙwaya ba zai iya kai ki aikin hajji da umra ba, saboda ƙwaya ta lalata shi, kuma zai rayuwa ne da 'yan uwansa 'yan ƙwaya. Da haka barin yara suna shaye-shaye, daga shan taba a dawo shan wiwi, a zo ana shan giya, a zo ana haɗa ƙwayoyi, ana buga su a cikin kwalban lemo, ana sha ana buguwa. Yaro ka ga ya bugu yana ta rashin hankali a cikin unguwa, dan musulmi, jikan musulmi, tattaba kunnen musulmi. Wallahi wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba, kuma ina fatan za ku guji wannan. Allah ya ganar da mu, Allah sa albarka. Wannan makaranta da wannan ɗalibai da kuma shugabannin makaranta, muna muku addu'a. Allah ya albarka wannan makaranta ta Darul Arqam, kuma Allah ya ciyar da ita gaba. Allah ya sa mu samu manya-manyan ɗalibai da za su shiga jami'a su zo su taimaki musulunci da al'umma gaba ɗaya. Wannan gari, Allah Ubangiji ya sa masa albarka. Garin Rigar Rigar Juli, garin Rigar Juli ko?
Rigar Juli. Rigar Juli.
Rigar Juli. Ai ni din na ɗauka ɗin nan Abuja ne gaba ɗaya, amma dai Abuja ce duka dai a jihar Nasarawa. Allah ya muku albarka. Kuma dakta, muna maka addu'a wallahi. Allah ya sani wannan bawan Allah da Allah ya baku shi mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. Wallahi ni abin da na ɗauka, ni ɗauka ne kawai ɗan Kano ne, kuma mutanen Kano ne suke cin moriyarsa. Ni abin da na sani kenan. Wallahi sai na zo na ga ashe gaba ɗaya duniyar anan ya buga ta, yana ta neman lahira. Allah ya sani, Allah ya ƙara mana son ka da ƙaunarka a cikin zuciyar mu wallahi. Kuma irin ku ake nema, manya-manyan 'yan boko waɗanda Allah ya ba su ilimin boko na zamani da ilimin addini. Ku ɗin a ƙasar ku manya ne, kuma kun san me ake damawa, kuma kuna taimakon al'ummarku. Ka shiga cikin mutanenka kana taimaka musu. Ga fili nan iya ganinka, ga makaranta nan iya ganinka. Ina fatan wannan sadaka jariya ta zama dalilin shiganka aljanna da iyalinka da 'ya'yanka, kuma Allah ya sa 'ya'yanka su ninka ka. Kuma 'yan uwa makota da ake tare da su, masu kula, masu taimakawa da ake ayyukan alkhairin nan, su ma Allah ya albarkace su. Wallahi na yi murna ƙwarai da gaske, kuma insha Allah wannan guri zai zama babbar cibiya a wannan gari gaba ɗaya da zai zamanto jagora ne ga al'umma ya taimaka musu. Allah shi albarka a wannan makaranta, ya albarka a.